Ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen hijabi shine hijabi ba mustahabbi bane, hijabi ba sunna bane, hijabi ba halal bane, hijabi wajibi ne. To wane ne, yaushe ne ake so ki sa hijabi dole? Lokacin da ake so ki sa hijabi dole, lokaci uku ne kaɗai. In ban da wayannan, kar ki sa hijabi. Lokaci uku kaɗai. Lokaci na farko, idan za ki yi sallah. Idan za ki yi sallah, dole ki sa hijabi, ki rufe jikinki gaba ɗaya. Wannan za a tsaya a gaban Allah ne. To Allah kuma ya fi cancanta a ji kunyarsa sama da mutane, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka idan kina jin kunyar mutane aka ce kar ki sa adonki su gani, to ai Allah ya fi cancanta a ji kunyarsa. Don haka in za a bauta mu sai a lulluɓe jiki, saboda ke kanki ma kin fi jin alamar kin shiga a kamala da mutunci in kina cikin hijabi. To bai kamata a shiga a je gaban Allah a tsaya kuma ana tsaye haka kamar ɓararren dankali ba. Wannan shine ma'anar, ai shine wuri na farko da ake sa hijabi. Wuri na biyu da ake sa hijabi shine lokacin da zaki fita waje. Wannan fita wajen, ko zaki fita a ƙasa, ko zaki fita a mota, ko zaki fita a babur, duk ɗaya ne. In dai zaki fita, saboda wal yakhrujna aka ce fita. Kar ki ce ina cikin mota kuma motar ai tinted ne, Black Maria ce, don haka ba. In dai zaki fita, to ki rufe jikinki kawai. Kun gane wannan ka'idar? Don wata za ta tana fita za ta shiga mota ne, ko tun da gida za a ɗauke ta kuma ba za ta fita ba wanda zai ganta. A'a, kawai ki rufe jikinki in dai za ki fita. Kayan fita daban, kayan shiga, kayan zama a gida daban. Kun fahimci wannan? Lokaci na uku da ake sa hijabi shine kina cikin gida amma baƙo ya shigo wanda baya cikin mutanen da aka ce suna iya ganin ki. Idan wanda baya cikin waɗannan mutum 12 zai shigo gida, to ki sa hijabi. Waɗannan su ne lokuta guda nawa? Guda uku. To su waye mutum 12 nan da idan kina gida za ki iya zama ba tare da kin sa hijabi ba? Wannan ayar ba ta kanki kwata-kwata. Su ne waɗanda Allah ya faɗa da kansa, kuma kar ki ƙara na 13, saboda Allah ya faɗi 12, in kika ƙara kin yi wa Allah ƙari ne. Mutum na farko shine libu'ulatihinna, mijinki. Shi baya cikin wannan ayar gaba ɗaya. Duk wanda take sa hijabi in mijinta zai shigo, yar bid'a ce. Wannan kuma gaba ɗaya ita ta saba ma ayar ma. In kina sanye da hijabi kika ji mijinki zai shigo, ki cire hijab ɗin. Wannan shine ya dace da yadda ayar take. Mutum na biyu, au aba'ihinna, babanki. Au aba'i bu'ulatihinna, mutum na uku shine baban mijinki. Sirikinki kenan. Sirikinki ba kya bukatan ki wani sa hijabi in zai shigo ko in ya shigo din kafin ya fita, saboda Allah maɗaukin sarki ya muku sauƙi sai sa haka, saboda ta yiwu a gida ɗaya kuke. Haka ba sai kin sa hijabi ba. Au abna'ihinna, ƴaƴanki. Ƴaƴanki da kika haifa komin girman su. Au abna'i bu'ulatihinna, ko ƴaƴan mijinki. Ba ƴaƴanki da kika haifa ba, ƴaƴan kishiyarki kenan. Ko tana nan ko ba ta gidan, duk ɗaya ne, su ma ƴaƴanki ne. Au ikhwanihinna, ko ƴan uwanki. An ce ɗan uwa shine wanda kuka haɗa uwa ko kuka haɗa uba ko kuka haɗa duka biyu. Ɗan yayan babanki baya ciki, saboda zai iya auren ki shi. Ɗan ƙanwar babanki shi ma baya ciki. Ɗan goggonki kenan, abokin wasanki ne a Hausa, shi ma baya ciki. Yana zuwa yayi sallama ki sa hijabi.
Ɗan ƙanwa ko wa na mamanki shi ma baya ciki. Ɗan kawu kenan da ɗan inna. Duk wannan su ma ba sa ciki. Guda nawa muka faɗa yanzu? Guda shida. Shine aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna, ƴan uwansu, aw bani ikhwanihinna, ƴaƴan ƴan uwanki. Wanki ba sai kin sa masa hijabi ba. Ƙaninki ba hijabi, to ƴaƴansu ma haka ne. Saboda ba za ki iya auren wanki ba ko ƙaninki, kuma ba za ki iya auren ƴaƴansu ba ma. Amma ƙanin babanki shine ba za ki aura ba, amma za ki iya auren ɗansa ai. Kun fahimta? Haka ƙanin babanki shi ya shiga cikin wancan ayar. Aba'ihinna. Kakanki shi ma ya shiga cikin wannan ayar. Amma ƴaƴan ƴan uwan babanki ba sa ciki. Kuna fahimta ko? Shine au abna'i ikhwan, au bani ikhwanihinna, ƴaƴan ƴan uwansu. Au bani akhawatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanki mata. Ƴaƴan ƙanwarki da ƴaƴan yarki. Amma in nace ƙanwa ko ya, ina nufi wadda kuka haɗa uwa ko uba ko duka biyun. Duk a Ƙur'ani in ka ji an ce irin wannan ake nufi. Ba ɗan uwa, cousin brother, ko ƴar uwa, cousin sister, duk wannan ba su ba ne, ba su ne ƴan uwa ba a Ƙur'ani. Ƴan uwa su ne wanda aka haɗa uwa ko aka haɗa uba ko aka haɗa uwa da uba. Wannan shine au bani akhawatihinna, au nisa'ihinna, ko mata ƴan uwansu. Shikenan, duk wata mace ta shiga cikin wannan. Au nisa'ihinna, matansu. Wasu malamai suka ce hinna matansu bi ma'ana mata ƴan uwansu musulmi banda arna. Waɗansu malamai suka ce a'a, ƴan uwansu mata wajen jinsi, ba bambancin addini. Kuma wannan ya fi rinjaye. Kawai dai mace ƴar uwarki duk ɗaya ne, da musulma da wadda ba musulma ba duk ɗaya ne. Don haka don kin buɗe gashinki a gaban wadda ba musulma ba, duk wannan ba matsala ba ne. A da ne ake jin tsoron wannan saboda lokacin da ake yaƙi da kuma lokacin da ake iya turo mata a matsayin, tunda an san musulmi suna rufe kansu, to mata za su iya shiga, sai a turo su a matsayin wato 'yan leƙen asiri su ga ya gashin kan wance yake, ya jikinta yake, saboda in an zo yaƙi a kama ta wane yana so. To yanzu akwai wannan? Babu. Aw ma malakat aymanuhunna, ko kuma bayinki, duk bayinki da yaransu da manyansu da ƙattinsu da yayansu, duk wannan kamar 'ya'yanki suke. Sai kuma awi tabi'ina ghairi ulil irbati minar rijal. Wannan ai duk mun karanta a Suratul Nur ko? Ko kuma maza amma waɗanda ba sa da lafiya, ba sa sha'awar mata. Wasu suka ce wai maza masu bara, irin masu bara, musakai ɗin wanda za su yi bara, shigo ka karɓa, sai ya iya shigowa. Wannan shi abinci kawai ya zo nema, ba ruwansa da wani yaya kike. Yunwa ce ta kawo shi, ko ɗan kuɗin da zaki bashi ya kawo shi. Wasu suka ce shine attabi'i. Waɗansu kuma suka ce su ne masu shiga gidaje waɗanda ba sa sha'awar mata, suna kamar maza ne. Aw tifli alladhina lam yadhharu ala auratin nisa, ko yara ƙanana waɗanda ba su balaga ba. Maza nawa kenan? 12. Waɗannan su ne maza dozin waɗanda aka ce mace ba sai ta sa hijabi ba a gabansu. Waɗanda ba sa cikin wannan fa? Ƙanin miji fa? Ba uwa ɗaya uba ɗaya suke da mijinki. Kuma zai goye ki a babur. Ku je tasha ku karɓo saƙo. Ya halatta? Ha? Bai halatta ba. Zai shigo falo to ya kunna TV. Ya kallon ƙwallo. Shi da abokansa. Ya halatta? Zai iya shigowa amma ki sa hijabi ko ke kar ki zo wurin kwata-kwata. In dai ba za ki sa hijabi ba to kar ki zo wurin.
In kuma za ki zo, to ki sa hijabi cikakke, shikenan, ba hana shi shiga ba, amma da izini, ya yi sallama, an ba shi izini, miji ya san zai zo, ke ma kin san zai shigo. Amma ba wai ya shiga inda ya ga dama ba, irin yadda ake wani irin mummunan al'ada, al'adan Bahaushe. Wata ma ƙanin mijinta ne yake tada ita in tana bacci safe. Allah shi zai zo ya ƙwanƙwasa, ke ba za ki tashi ba ne? Sai ya buɗe, sai ta tashi firgit, ɗan tashi. Ƙanin mijinta ko wan mijinta. Wannan duk bankaura ce irin ta maguzanci, ba addinin Musulunci ba ne.